Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan yanayi. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya sa muna da rabo. Barkanmu da kasancewa a wannan fili namu na al-azkarul qur'aniyya, addu'o'i da suka zo a cikin Alqur'ani mai girma. Na'am, kar ku manta cewa ba mu da littafi sama da Alqur'ani. Kar ku manta cewa Alƙur'ani shine waraka ga dukkan larurori da matsalolinmu ga baki ɗaya. Yau abinda za mu yi magana a kai shine falalar yin addu'a da ƙula uzu bi rabbil falaki da nasi, wanda ake ce da su almu'awwidhataini ko almu'awwidhatani. Waɗannan ƙul a'udhu guda biyu. Yan uwana, ku sani cewa yana cikin zikirai na Alƙur'ani qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Wannan sura qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Gaba ɗaya addu'a ne, gaba ɗaya zikiri ne. Wal a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas. Waswas da yake damun mutum a cikin zuciya, wani shaidani ana ce da shi khannas, yana sa mutum wannan waswasi. Min aljinnati wan nas. Can kuma ya ce wa min sharrin naffathati fil uqadi, sharrin masu kulle kulle. Wa min sharri hasidin idha hasad. Allah ka tsare mu da sharrin mai hasada idan ya hasada. Dan Allah a cikin ku akwai wanda baya buƙatar Allah ya tsare shi sharrin masu kulle kulle? Dan Allah ba kya buƙatar Allah ya tsare ki daga sharrin masu kulle kulle? Kina zaman aure kina fama da kishiya, ko kuma ana tsammanin za a yi miki kishiya. Yanzu kai Alhaji baka jin tsoron Allah, baka roƙon Allah ya kare ka daga sharrin masu kulle kulle? Ya kabar kula wuzu birabbil falaki da nasi. Ai duk mutumin da yake neman rabauta a rayuwarsa baya barin falaki da nasi. Falaki da nasi maganin yan tsurku, in ji Malam Bahaushe. Addu'a ce mai ƙarfi, addu'a ce mai amfani, addu'a ce mai albarka. Shi yasa za mu yi bayanin wannan surori guda biyu. Ya zo a hadisin na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yarqi biha nafsahu. La ilaha illallah. Annabi yana yi wa kansa da kansa ruqiya, in ji na Aisha. Annabi yana yi wa kanshi da kanshi addu'a da qul a'udhu birabbil falaki da qul a'udhu birabbin nas. Yanzu ya kamata ka kwanta bacci baka shafa falaki da nasi a jikinka? Ba a kwanciya bacci ba a karanta falaki da nasi aka tofa aka shafa a jiki ba. In har manzon Allah da kansa yana nemar wa kansa tsari, yana yi wa kansa addu'a da falaki da nasi, ni da ke, ni da kai, ni da ku, ya kamata mu yi sakaci akan wannan surori guda biyu. Qul huwallahu ahad, wal a'udhu birabbil falaq, wal a'udhu birabbin nas. Manzo Allah yana karanta wannan, ya hura, ya tofa, ya shafe dukkan jikinsa gabaki ɗaya. Qul huwallahu ahad sau uku, qul a'udhu birabbil falaqi sau uku har ƙarshen sura, qul a'udhu birabbin nasi sau uku. Gabara daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai stamping annabi a jiki. Ana son duk musulmi idan zai kwanta bacci ya rinka addu'a da qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaqi kafa uku har ƙarshe, qul a'udhu birabbin nasi har ƙarshe, sau uku uku. Sai mutum ya hura ainihin a cikin tafin hannunsa guda biyu, ko ya tofa, ko fu haka, shine hura, fu haka ko tuf haka, sai kuma mutum ya shafa iya inda ya samu dama a jikinsa. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kansa kaɗai ba, hatta Hassan da Husaini, hatta Hassan da Husaini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu qul huwallahu da falaki da nasi, ya shafe musu ta gaban jikinsu da ta bayansu, kuma ya shafa wa kansa. Da haka ku lazimci karanta ainihin wato qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, don ku samu kariya a wajen Allah. Allah ka kare mu da karewarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.